To shi ƙabilanci ɗabi'a ce ta ɗan adam, halayyarsa ce ya dinga nuna bambanci tsakaninsa da waninsa, ko gari da gari, ko unguwa da unguwa, ko jinsi da jinsi, ko harshe da harshe, ko muƙami da muƙami, ko makaranta da makaranta, ko sana'a da sana'a da shauransu. Amma Musulunci da ya zo, abin da ya nuna shine cewa kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukanku ku mutane dai daga Annabi Adam kuke, kuma Allah ya sa ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum, cewa harshenku ya saba, jinsinku da kalarku ta saba, kawai ba don kuma ba, lita'arafu. Domin kamar yanzu mu 'yan China gani muke kamar iri ɗaya ne, ko sai ka ɗauka in baka sani ba, sai ka in ga ɗan Japan sai ka ɗauka ɗan China ne, in ga ɗan China sai ka ɗauka ɗan Japan ne, alhali ba sa son juna. Ɗan Japan baya son ɗan China, ɗan China baya son ɗan Japan, saboda Japan ta yi mulkin mallaka da ƙarfin tsiya a kan China. To amma mu sai mu kamar iri ɗaya ne. To mu haka Larabawan lokaci suke ganin mu da Turawa, wasu gani suke mu kamar iri ɗaya ne, mu ma haka muke. Duk da cewa mu yanayin mu yana da za ka iya bambanta mu, amma iri ɗaya ne. Kuma su farare, duk wanda ka shafa baƙin fenti za ga irin ɗan uwanka ne. Duk wani fari baƙi in ka shafa masa farin fenti za ga irin wancan ne. Duk iri ɗaya muke. To addinin Musulunci ya nuna mana cewar dukkanmu 'ya'yan Annabi Adam ne. Da haka kuma Hawwa'u uwanmu ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. To kuma addinin Musulunci shine wanda ya maganin duk waɗannan bambance-bambance kamar yadda aka sani. To amma shi addinin Musulunci, abin da ya zama wajibi kowa ya fahimta ya sani shine cewa addinin Musulunci na kowa da kowa ne. Babu wani jinsi ko wata ƙabila ko wata al'umma ko wata ƙasa da za ta ce addinin Musulunci nata ne, babu wannan. Shi sa Alƙur'ani in zai bayaninsa, ya ayyuhan nasu yake cewa, ko ya ayyuhal lazina amanu. Su ma Banu Isra'ila abin da ya sake kiransu haka saboda yadda aka gina su ake ce da su ya Bani Isra'ila. Amma Alƙur'ani ya ce ya Bani Adam, ya ayyuhan nas, ko ya ayyuhal lazina amanu, waɗanda suka yi imani, ko ya Bani Isra'ila. To waɗannan dole ne ka karɓe su. Ba za ka iya canza mutum 100% ba, sai dai ka sa shi ya canza yadda ya kamata ya tasarrufi. Kamar yadda Abu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya samu saɓani da shi da Bilal, ya gaya masa baƙar magana, Annabi ya ce innaka rajulun fika jahiliya, har yanzu kai akwai jahiliya tare da kai. To da haka amma sai aka sa masa sharuɗa na tafi da al'amura, saboda ɗabi'arsa ba za ta canzu ba, sai aka sa masa doka, kada ka shugabanci ko da mutum biyu ne. To da haka addinin Musulunci ya zo ne domin ya nuna cewa addini ba na wani mutum ba ne. Shi sa lokacin da aka je yaƙin Uhudu, shaiɗan da shaiɗanu da mushrikai da kafirai suka yi kururuwar an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. To wannan dan ya nuna cewar addini nasa ne kawai. To da haka addinin Musulunci shi kaɗai ne addini wanda ya mai da ɗan adam bai ɗaya, amma kuma a lokaci guda ya ba kowa matsayinsa. Uba yana nan uba ne, ɗa yana nan ɗa ne, malami yana nan malami, shugaba yana nan shugaba ne. Kowa an masa aji aji, amma kuma kowa haƙƙinsa yana nan, ba a yarda a taɓa shi ba. To don haka kullum idan ka kalli waɗanda suka ɗauki wannan addinin suka kambama shi ya kai duniya gaba ɗaya, ba Larabawa ba ne. Bukhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Ibn Majah, Hakim, Abu Dauda, duk ba Larabawa ba ne. A ƙira'ar Ƙur'ani ma za ka ga Laraba lafiyayyu wanda ake ganin Laraba ne a ƙira'a 14n nan, ko ka dawo ka faɗi uku, Na farko, ko ka faɗi bakwai ko ka faɗi kaza, lafiyayyun Larabawa na asali ƙwaya biyu ne, ko ka ce ɗaya. Duk wannan Allah yana so ya gwada maka. Dubi dai Ibn Manzur, wanda ya Lisanin Arab, wanda kowa yake tinƙaho da shi a matsayin littafin da zaka ga ma'anar kalmar Larabci. Baƙi ne siɗik, kuma ba shi da alaƙa da Larabci sai harshen da ya iya, dan ba Balarabe ba ne. To duk wannan Allah ya yi wannan dan ya gwada maka addini ba na ƙabila ba ne, ba na wani jinsi ba ne, ba na wata ƙasa ba ne, ba na wata al'umma ba ne. Wanda ya shige shi shine da shi. Kamar kuɗi, su kuɗi ba ruwansu, wanda duk ya mallake su shi yake da ikon tasarrufi da su kawai. Amma wanda ya sai su ce a kuɗi nasa ne, a in ka samu kawai yake naka, in baka samu ba shi kenan. To da haka in ka kalli tushen wannan rigima ta ƙabilanci ta zamani, Shehu Ɗan Fodiyo ake so afka. Don me? Saboda duk wani tajdidi da aka yi a duniya daga shekara ta 1700, ko kuma ka ce wanda aka yi kusa-kusa da 600, to har zuwa yau ba a yi wanda ya fi na Shehu Ɗan Fodiyo tasiri. Domin mu a yanzu babu wata gwamnati take tirsasa ka bi Allah, amma ko sai ka ga a ƙauye, a gona, ma'aikaci tsohuwa lokacin sallah zai ba agogo ta bar aiki a gona ta yi sallah, ko kuma lebura a gona ya bar aiki ya yi sallah, ko ga mutum a gefen titi ya zo ya yi alwala yana yin sallah, ba wanda ya tilasta shi. Amma in ka tafi Makka, da lokacin sallah yayi dole a rufe kanti. Wannan da ya rufe kantin ne yana ciki yana bacci, ba sallah yi ba. A Makka in ka je za ka samu ɗan shekara 70, 80 bai shiga haramin Makka sau 10 ba. Mu kuma a nan mutum zai kundige kuɗinsa don ma ya je. Don haka babban abin da ake so shine wannan tasiri na jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, wanda yake ya shiga cikin jinin jikin mutane ɗaya gado kan gado, to shi ne ake so a taɓa shi, a rushe shi. Saboda me? Saboda har yanzu addini a ƙasarmu, har yanzu addini a ƙasarmu yana da ƙarfinsa, kuma tasirin Shehu Ɗan Fodiyo ne. In ka je haramin Makka, in ka zaga duk inda ga wani mutum ya nace da karatun Ƙur'ani, ka je ka dawo ka sami shi Ƙur'ani, to ɗan Najeriya ne. Ka zaga, kun ka je umara, ka yawo a cikin haramin Makka, ka zaga, kai ta tafiya ƙasa a nan, duk inda ga wani gungu mutane sun riƙe Ƙur'ani, da safe suna nan, da yamma suna nan, za ga 'yan Najeriya. Kuma banda kada ka ce wai ko wani sanata ko wani gwamna ko wani ɗan majalisa ko wani sarki, su kawai aikin Allah suke kawai. Don haka to wannan kuma sharri ne irin na almustashriqun, waɗanda suke 'yanci rani, orientalist. Su kuma duk da an yi saɓanin yaushe suka kafu, amma dai sun yi ƙoƙari, sun fahimci harshe, sun fahimci addini, sun fahimci al'ada, kuma wasunsu ilimi kawai suka sa a gaba da bincike na ilimi, ba wani imani. Wasu kuma don su rusa addini ko su rusa al'umma, ya danganta da yadda suke. Don haka dole ne mu yi hatara cewa to wannan, in kana so ka ga, akwai wani littafi da aka rubuta sunansa Al-Mujahidul Mazlum. Wani profesa ne ya shi a Qatar kimanin wajen shekara 40 kenan, akan Shehu Ɗan Fodiyo ya shi, cewa an zalunci Shehu Ɗan Fodiyo saboda har yanzu ba a ba shi haƙƙin da ya kamata ba. Wata shekara da aka yi taro a Sudan, makon Shehu Ɗan Fodiyo, abubuwan da suka fito da shi, mu ba mu taɓa yin wannan a Najeriya ba. Domin littafin da aka buga wajen shafi 600 ne da wani abu ko 700 aka yi wannan mu'tamar ɗin, conference. Sannan Malam Aminu Dini Abubakar, Allah ya ji kansa, shi ma ya rubuta littafi kan Shehu Ɗan Fodiyo wanda ya kira shi da suna Al-Mujahidul Kabir.
Haka kuma malamin Malam kuma sai Allah ji kansa ya rubuta littafi Mauriduz Zam'an fi Tarihi Ibn Fodi Usman. To za ka ga wannan abubuwa na Shehu Ɗan Fodiyan nan suna cikin abin da ake ƙoƙari a ga cewar an rushe su. A wannan littafi da ake ce da shi a Da'awatul Islamiyya fi Ifriqiya, wanda yake Alwaƙi wal Mustaqbal. Kun san kafin mutuwar Fahad, Allah ya ji kansa, lokacin da aka ce za a yi millennium, ya an tara malamai na duniya cewa yaya musulmi za su fuskanci sabon canjin duniya da zai zo. Kowane malami ya je ya rubuce-rubuce, amma abin tausayi da yawan mu ba ma fahimci ma inda aka ce ba. To da haka wannan ya zama na cewa a sani addinin Musulunci ba na wani mutum ba ne, sannan kuma ba na wani jinsi ba ne, ba kuma na wata al'umma ba ce guda ɗaya, ba haka ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wato abin da ya shafi ƙabilanci. Lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuka, aka samu saɓani tsakanin wani Ansar da wani Muhajir. Ya so mace wa ya Ansar wa ya Muhajir, Annabi ce da uha fa innaha muntina. Ku kauce wa ƙabilanci don wannan ba shi da amfani. Idan muka zo muna son mu dubi, idan muka dawo za mu ga addinin Musulunci ga Bilal, ga Salman Faris, waɗannan dukkansu ba Laraba ba da shauransu. Saboda mai addinin Musulunci ba na wani jinsi ba ne, ba na wani abin nan ba ne. Sannan kuma wato kafin mu zo mu yi magana game da kabilancin da aka kawo mana, mu kalli sharrin rigingimu ko yaƙin basasa ko ba yaƙin basasa ba, mu ga irin yadda abubuwa suke. Misali, in ka ɗauki South Korea, South Korea fa da North Korea ƙasa ɗaya ce, 'ya'yan mutum ɗaya ne fa. Amma 1951 da suka faɗa, yanzu ɗaya baya jin harshen ɗaya. In ka je South Korea, harshen su 'yan North Korea ba sa ji sai sun koya. In ka je North Korea, harshen su na South Korea ba sa ji sai sun koya, amma 'ya'yan mutum ɗaya ne. Wannan rigima da suka zo suka yi ta 1950 da wani abu, shi ya zo ya raba su biyu, har yanzu kuma rigima suke yi. South Korea ta bi ɓangare na Turai da Amurka, North Korea ta bi ɓangaren 'yan gurguzu. Kuma 'ya'yan mutum ɗaya ne, amma yanzu ba sa jin harshen juna, sai dai ka koya. Da rubutun da harshen ba iri ɗaya ba ne, kowa sai dai ya koya. Sharrin wannan ya rigima ɗin, saboda rigima kamar yadda nasoshi suka nuna, wanda ya tashi fitina Allah ya tsine masa. To da haka in ka kalli South Korea da North Korea, gashi yanzu suna rigima da junansu saboda me? Bambancin wannan rigima ta raba su, suna rigima. Dubi Hutu da Tutsi, yadda suka zo suna rigima, dubi kashe-kashen da aka yi da zaluncin da aka yi. To irin wannan shine abin da ake so in ba mu hankali ba a kifa mana shi, mu zo muna neman makoma da ƙyar. Dubi Iraq da Iran, sun yi yaƙi da Saddam da Iran, kuma har yanzu wannan yaƙin nan yana nan, kuma wannan yaƙin ya haifar da fitina, kuma yanzu wannan saɓanin yana nan ya zo ya haifar da sharri wanda yake in ba mai hankali da ya sani ba bai san irin sharrin da Iraq take ciki a yanzu ba. To haka dubi Isra'ila da Falasɗin, rigima wadda take kullum tana tafiya. Dubi mu tamu da aka zo aka yi mana rigimar Biyafara. To lallai ne mu sani cewa yaƙi ko rigima ta ƙabilanci ko kuma rigima wata iri da za ka zo ka ɗauka ka yi, to sai ta cutar da kai a cikin rayuwarka. Ko mu ɗauki yanzu misali India da Sudan, India da Pakistan da Bangladesh da Kashmir. India tana nan tana rigima da Pakistan. Bangladesh ta fita daga jikin Pakistan. Kashmir An zo an yi son zuciya, an ce yawan jama'a shi zai ba da damar shugabanci da cancanta. Su Musulmin sun fi yawa, amma kuma an zo an danne su. Kashmir tana nan, ba ma a zancenta a duniya, amma tana nan kullum cikin musiba 'yan Kashmir suke. Saboda duk inda aka yi rabe-rabe, kamar juyin mulki ne tun daga 1966 zuwa yanzu. Ko da yake wani marubuci ya yi rubuta nasa daga 1966 zuwa da 76, sun taimaka gaya wajen mayar da mu baya da kuma cutar da rayuwarmu da kuma hana mu fahimta yadda za mu sa gaba. In ka ɗauki Sudan da South Sudan, dubi. To yanzu kuma ka dubi ta Sudan ɗin a karan kanta da mutanen cikinta. Wannan na kawo misali ne cewar mu gane haɗari na in muka je za mu yi rigima, mu zo mu haifar da faɗa a tsakaninmu, mu zo wani amfani da mu, mu cuci kanmu da kanmu, mu zo mu shiga uku da sunan addini. Don haka lalle ne mu kiyayi wannan. Sannan kuma idan aka zo ana magana kan Fulani da Hausawa, dukkanmu nan da muke nan, babu wanda a jininsa ba Fulatanci ko a jininsa babu Hausa, babu. Saboda me? Saboda mun zama abu ɗaya. Saboda me? Allah ya halicci mace domin ta haɗa duniya. Ita mace ba ta da gari, ba ta da dangi, ba ta da 'yan uwa, ba ta da ƙasa, ba ta da ko'ina, domin duk duniya ta ta ci. Saboda wasu mu a nan an auri uwarsu daga wani gari, ta zo wani gari ta haife shi. An auri uwarsa daga wani gari, ta tafi wani gari. Sai ka je China ka auro mace, ta dawo Najeriya ta zamanta. Sai ka auri mace daga Fallomi, ta zo ta tafi Zaria, Zazzau, ta zamanta. Saboda ita Allah ya halicce ta ne don ta haɗa duniya. Ita alkaline ce. Kamar yadda ka zo za ka yi gini, tsakanin bulo da bulo kake sa siminti, to haka Allah ya ɗauki mace, ita ta haɗa duniya. Aure shine wanda yake haɗa duniya. Duk aure ne ya zo ya kwamutsa mana, amma kila da za a ɗauko DNA ɗinmu a so mu taɓawa, kila wani a jininsa akwai Inyamuri, bai sani ba. Bai sani ba. Ko a jininsa kila akwai wani ɗan China. Da aka zo ba ga waɗansu 'yan China an same su jinin China ba ne a can ƙasar Kenya. Saboda mai shekara ɗaruruwa 'yan China sun je garin, sun zauna, sun yi aure, sun tafiye su, 'ya'yan sun tafi, su ba san su 'yan China ba ne, kuma 'yan China ne. Akwai wanda ya je a America, ya je aka duba ne, a dubo tarihinsa, sai gashi a jininsa sai aka ce har da wani Inyamuri a ciki. To da haka ba za ka zo ka yadda a zo a gina ka. Kullum an fi son jahilci, saboda shi jahilci shi ne zai maka ɓarnar da maƙiyinka ma ba zai iya maka ita ba. To shi sa kullum mutane ake suna cikin jahilci da shauransu. In misali muka ɗauki Sarkin Zazzau Jatau, ai Bahaushe ne, kuma ƙarƙashin daular Shehu Ɗan Hudu yake, ba Fulatani ba ne. Ina wannan Malam Tahir, ko Sarkin Zazzau Jatau ba Fulatani ne? Ko alaƙa da Barbushe yake da ita dai, ba Fulatani ba ne, amma kuma sarki ne ƙarƙashin, ina cikin sarakunan da suka fara yin caffa ga Shehu Ɗan Fodiyo. Sarkin Zazzau Jatau ai Bahaushe ne, ba Fulatani ba ne. Sarkin Bauchi Yakubu ai Bahaushe ne, ba Fulatani ba ne, kuma yana daga cikin almajiran Shehu wanda suka je suka yi cafa. Alƙalin alƙalai Usman Bahaushe na Kano, lokacin Sarkin Kano Suleiman, Bahaushe ne, ba Fulatani ba ne, kuma a daular Shehu Ɗan Fodiyo yake. Da haka wannan lalata ce da ake so a kawo mana, ya zama da cewar mutane su ɗauki ƙabilanci, domin daman da addini da al'ada babu mai ƙarfinsu a duniya. Su kuma ɗinnan Hassan da Usaini ne, duk wanda ya samu dama dana ɗaya ke. Shi bambanci kawai, shi Musulunci addini yana saitawa, ita ko al'ada kashewa take. Duk inda al'ada ta samu ƙarfi babu addini, Sai ta rusa addinin. Amma shi addini saita al'ada yake. To da haka shine ake so ka ga cewar talauci da ake ƙarya da shi, sai a wayi gari ya zama da cewa ya hana al'amura su dinga tafiya da ƙarfin tsiya, sai a nukurkusa mutane su zama sun kasa tafiya, domin an haifar da rigima a Sudan, ba ta jin daɗin rayuwa. Yanzu ka je ɗan South Korea, ɗan uwansa da yake North Korea yana ji yana gani, bai sai gan shi ba. In ko zai gan shi, sai zai zo inda aka sa wannan babu waya ɗin, yana kallonsa, yana kallonsa, yana kuka, shi ma yana kuka, amma bai isa ya zo inda yake ba. Don haka lallai ne mu sani cewa wannan sharri na ƙabilanci ba abin nan ba ne. Kuma in ka kalli daular Shehu Ɗan Fodiyo, Larabci suka ɗauka a matsayin harshensu. Kuma kowace ƙasa tana ɗaukar harshen da ta ga dama ta abin nan. Amma wa'azin Shehu Ɗan Fodiyo yana yi da Hausa, yana yi da Fulatanci, yana yi kuma da waɗansu yaruka wanda yake asalinsu daga Nijar suke, wasu kuma yarukan daga Ghana suke. Don haka ƙabilanci, duk wanda ya ɗauki ƙabilanci da sunan addini ko da sunan rayuwa, to ya ɗauki sharrin da ba shi da iyaka. Misali, za ka ga cewa wato babu inda za ka wayi gari ka ga inda Shehu Ɗan Fodiyo ya yi amfani da ƙabilanci. Ka duba fa, zuwa aka ce da shi sharifi, ya ce mu ba sharifai ba ne. Malam Abdullahi na Gwandu ce mu iyayenmu da kakanninmu ba wanda ya ce da mu sharifi ne mu, da kuma ba sharifai ba ne. Ko da aka zo aka tsara wa Salihu Jankiɗi shi, aka shirya masa salsala ta ƙarya yake faɗa a waƙarsa, ai wannan siyasa ce. Amma Shehu Ɗan Fodiyo da ɗan uwansa Malam Abdullahi na Gwandu ba su taɓa da'awar sharifta ba. Ka ko ga inda maƙaryata ne, ai da tuni sun karɓa. Da aka zai Shehu Ɗan Fodiyo aka ce shi mahadi ne, ai bai karɓa ba. Littafi ma ya rubuta cewa shi ba mahadi ba ne, shi ba mahadi ba ne. To da haka waɗannan abubuwa jahilci ne yake taimakawa a jefa mu cikin fitina wadda take ba mu san inda za ta kai mu ba. Da haka wajibi ne mu sani cewar shi ƙabilanci wani irin ciwo ne wanda yake sharri. Amma ku sani, yaƙe-yaƙe da mutane suka yi kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo, Shehu Ɗan Fodiyo zuwansa ya taimaka wajen haɗin kai da daidaita mutane da haɗa rigingimu. Aka samu zaman lafiya wanda babu irinsa. Amma bayan ya tafi, an wayi gari wannan rigima ta sake kunnowa, aka yi ta yaƙe-yaƙe. Ku duba ko kwanan nan ma, Allah ba ku haƙuri mutanen Bauchi da Gombe, akan maganar fetur ba a samu saɓani ba. Tsohuwar rigima ce waccan da aka ɗauko ta. To duk irin waɗannan rigingimu bayan tafiyar Shehu Ɗan Fodiyo an yi ta yin su. Shi yasa da Bature ya zo rikita mu gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ya zo ya samu mafi yawan ƙasashe sarakuna ba sa shiri da junansu, kowa zaman kansa yake, kowa so yake mallaki kansa. Da haka duk ƙasar da ya ci ba wanda bai taya shi ƙwato ta. Yana ji yana gani dole zai haƙura. Kowa shi kaɗai ake yaƙa, ba haɗin kai. Wanda Shehu Ɗan Fodiyo shi ne ya zo ya kawo haɗin kai. To duk irin wannan shirye-shiryen Shehu Ɗan Fodiyo su ake so a rusa. Saboda me? Saboda duk yanda aka yi amfani da abu yau shekara 120 da wani abu da zuwan Bature, amma har yanzu ba za ka iya samun inda Musulunci yake sahihi, ko da akwai jahilci, amma a riƙe shi da gaske kamar mu ba. Ka je ka samu tsohuwa 'yar shekara 80 ta san Allah, kuma baka fi ta imani ba, ta ma fi ka imani, sai dai kai mata kinibibi kawai na ilimi na addini, amma ta fi ka imani da sallama wa Allah. To irin waɗannan abubuwan su ake so a rusa da sunan ƙabilanci, da sunan Bafulatani da Bahaushe. Kuma inda da hankali, yanzu ko Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya tsawon rai, za ka iya yin kwana kuna ta Fulatanci ba a tsaya ba?
Ka ji kunya ba? To me kenan in kana rigima Hausa da Fulatanci? Ba zai yiwu ka kwana tun awa 24 ku dinga Fulatanci da shi ba a tsaya ba, kuma bai faɗi ba ko? Kamar yadda zai Turanci da Hausa. To kuma ka zo kana rigima. Ha kuma ka zo ka sami wani Bahaushe wanda yake jin Fulatanci a ƙasar Adamawa, a Jimeta. Za ka je ka sami Bahaushe a Jimeta. Bahaushe ne, domin daman Jimeta ta Hausawa ce. Za ka je Jimeta ka samu Bahaushe fil, ya zo in yana Fulatanci sai ku shekara 1000 kuna Fulatanci bai kwata ba, ko babu? To ya za ka zo ka rikita wannan tsari? Da haka da jahilci ake mana amfani da ake ganin cewa ga yadda muke. Da haka zuwan Turawa ya taimaka gaya wajen raba kan mutane. Shi yasa duk ƙasar da suka ba wa 'yanci sai sun haifar musu da abu uku, ko duka ukun, ko wani rigima iyaka kamar mu da Kamaru da shauransu, kamar Algeria da Tunisia da Libya da Morocco, waɗannan har yanzu rigima suke akan iyaka, ko kuma a haifar muku da yaƙin basasa, ko kuma a haifar muku da juyin mulki. Bayan da za a yi duk wata ƙasa da aka bawa 'yanci sai kaga ɗayan ukun nan, ko duka ukun gaba ɗaya, ko biyu ko ɗaya. To me yasa ba za mu hankalta ba mu fahimci yadda abubuwa suke kai? To da haka wajibi ne mu sa hattara a kanmu, kada mu yadda ya zama na cewa a rusa mu, domin duk abin da ake so shine so ake a rusa wato tsari na addinin Musulunci. Ku duba cutar da aka yi mana. Littafan Shehu Ɗan Fodiyo, ko Sokoto kaje, ba kowa ne yake karantar da shi ba. Allah ya ƙara wa ɗan uwanmu Malam Muhammad Isa Talatan Mafara, shine ta da himma wajen kare littafan Shehu Ɗan Fodiyo, fassara su da alkinta su. To wanda Shehu Ɗan Fodiyo bai damu da duniya ba, tun daga ran da aka kafa daula karantarwarsa ya koma yi da wa'azi, ba dan ya yi domin ka sami mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan waɗanda suka yi tajdidi kamar Shehu Ɗan Fodiyo da wahala, saboda rayuwa Annabi yake bi ɗaya bayan ɗaya, yadda ka san shine annabin, ma'ana kwafin da yake kwafa kai ka ce shine annabin sallallahu alaihi wasallam, domin komai nasa yadda Annabi yake haka yake yi. Shi yasa ya burin ya mutu ma yadda Annabi ya bar duniya, ya kuma samu hakan, ya mutu ya rasu yana da shekara 63, saboda komai nasa so yake yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Domin shi babban manufar Shehu Ɗan Fodiyo shine cewa a yi koyi da Annabi kawai. To wannan tsarin ake so a rusa mana da shauransu. Da haka wajibi ne mu gane cewar akwai haɗari babba wanda yake fuskantar mu wajen ƙabilanci. An san ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma duk yanda aka kai da wannan ɗabi'a ta ɗan adam, addini shi ke gyara shi, addini shi ne yake saiti ɗabi'a. Yanzu ga wannan gari, ka duba ko da Bazazzage sai ga yana yi wa Bakano hayaniya, Bakano yana yi wa Bazazzage hayaniya, duk wannan na wasa ne, amma ɗabi'a ce ta mutum. Amma in ka ga ana amfani da ƙabilanci, to addini ne rauni. Ko waɗannan da ake sa muryoyinsu ta ce ta bar addinin Musulunci, to ai kaga jahilci ne, tunda addini ba na harshe ba ne, ba na yare ba ne. Wasu malaman ma a Pakistan ba sa jin Larabci, da Pakistanci suka yi karatu suka zama malamai kuma suka isa. Da haka shi yasa nake so nuna muku cewa Shehu Ɗan Fodiyo shi ne jigon da ya kamata mu sa ido akan cewa shi ake so a rusa. Kuma al'amari na addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da kabilanci ba, kuma Alkur'ani bai zo da kabilanci ba, kuma babu wani malami na Musulunci da ya yarda da kabilanci. Kuma tsarin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana cewar wa rabbuka ya khluqu ma yasha. Sannan kuma ya gaya maka cewa banda nan ma, yanda duk aka halicce ka baka da yanci, rusa tauhidi ne. In Allah ya zaɓe ka a Najeriya, In ka zo ka ƙi Najeriya, to Allah ne ya zaɓe ka, domin Allah ce ma kana lahumul khiyara, ba ka da zaɓi. Daka duk mutumin da ya amfani da ƙabilanci, to ya yi ci karo da sunna Allah da kuma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa mutane dukkansu sun zo ne daga Adam. Sannan kuma Ubangiji ya riga ya ce shi ya zo ya yi ka a wani gari da ƙasa da gari da iyaye da baka da zaɓi. Da haka ma ya rufe aya da cewa ma kana lahumul khiyar, ba ku da zaɓi. To tunda mutum bai da zaɓi, dan me zaka zo ka yi rigima? To galibi shine mutane sai su kama karantar da addini a baibai. Da haka sai a yi amfani da wannan karanta addini a baibai, sai ya zama mutane sun shiga rudani. To da haka zan gaya muku tarihi na Shehu Ɗan Fodiyo sahihi, domin ya zama ma'auni da zai zama cewa mu gane cewa wannan addini na Musulunci, sannan kuma wanda yake ake taki shine Shehu Ɗan Fodiyo. Domin za ku ga duk waɗannan da suke sukan nan, za ku ga a ƙarshe Shehu Ɗan Fodiyo suke kai wa hari. In kuka nutsu da kyau, za ku ga Shehu Ɗan Fodiyo suke hara. Don me? Saboda a rushe wato abin da ya zo da shi. Don me? Saboda in ka kalli wato wannan tajdidi da aka yi a wanda yake daga ƙarni na 9, na 19 kai, ko ƙarni na 18, ko ƙarni na 17, to za ka ga dukkan abubuwan da aka yi ƙoƙarin yi, ƙoƙari ne na tajdidi. Amma in ka dubi tajdidi na za ga na Shehu Ɗan Fodiyo yana da wani abu. Waɗansu abubuwa daga ciki na Shehu Ɗan Hodiyon ya kamata ku fahimta, kowa kuma ya sani. Shehu Ɗan Fodiyo dai, kun ga an haife shi a shekara ta 1000, ranar an haife shi ran Lahadi 29 ga watan Safar, shekara ta 1168 a Hijiriya kenan. Amma kuma a miladiya an haife shi 17 ga watan Nuwamba ne. 17 ga watan Nuwamba aka haife shi shekara ta 1754. To kaga wannan shekarun da in ka dube su, za ka ga cewa dab suke da shekarun da aka yi taron nan na Berlin 1888, ko wanda aka yi taro na Berlin na yadda aka afkawa duniya 1888. To daga wannan ne komai ya sake taso. To kaga Shehu Ɗan Fodiyo a lokacin, kafin hankali ya kai, duk da wasu na ganin cewar an zo an ɗauki hoton wani cewa Shehu Ɗan Fodiyo ne, wanda yake ba wani dalili mai ƙarfi akan wannan. To abin da nake so a gani shine cewa wato al'amari na Shehu Ɗan Fodiyo da wa'azinsa da nasiharsa da komai nasa, akwai inda malamin, inda za ka samu shi wannan littafin ka karanta shi, Ad-Da'watul Islamiyya fi Ifriqiya Alwaqi wal Mustaqbal, to za ka gani. Amma a ƙarshe, bari ba dan kada ɗauki lokacinku da yawa, wato abubuwan da malamin ya lakasa su na cewa Shehu Ɗan Fodiyo, wato wa'azinsa da karantarwarsa da tarbiyyarsa da komai da komai, ya zama da cewa ya yi a ƙarshe bayan ya yi, domin asalin abin da ya saka wani littafi shekara kimanin kusan 40 kenan, amma an yi shi ne bayan wancan taro na sarkin Saudi Arabia Fahad. To yake cewa Shehu Ɗan Fodiyo bai gushe ba da shi da jama'arsa suna ƙoƙarin tabbatar da addini har Allah Ubangiji ya ba su nasara. To shi ne ke cewa fawwada alaha nizaman idariyan islamiyan. Shehu Ɗan Fodiyo da ya gama jihadinsa, da ya zo ya kafa daula, amma tsarin tafi da gwamnati an yi shi tsari ne irin na Musulunci. Waje alal lugatal arabiyya hiya lugatul rasmiya liddaula, kuma ya zamana cewa harshen gwamnati shine Larabci. Kaga bai ce Fulatanci ba, bare a ce ya ɗauki wani harshe na ƙabilarsa haka. Sannan kuma bayan gama kafa daula, abin da Shehu ya shine wa ya tafarraga huwa litadrisi wal wa'azi wat ta'lim. Abinda a ƙarshe Shehu Ɗan Fodiyo da ya koma gefe guda, abin da ya sa gaba karantarwa ne da rubuce-rubuce Da wa'azi. Sannan kuma ko da ake ganin kamar ya naɗa Malam Abdullahi na Gwandu a yamma, ya naɗa Bello a gabas, saboda an fi jarumta da rigingimu a yamma. Shi yasa ya zo ya ɗora Abdullahi na Gwandu, saboda shi ya san komai kuma da shi aka yi komai. Kuma shi da kansa yake magana akan cewa, ya ce, wala ya zalul alimul islami wal mufakkirun al muslimuna fi hajatin masa ila dirasati manhajiyatu hazihi al harakatul islamiyya. Al'ummar musulmi da duk wasu masu tunani, hanyar da za su yi nasara sai sun yi tunani da na Shehu Ɗan Fodiyo. Kun ga kuskuren da muke kullum shine mu kafa ƙungiya ba don ta samar da gwamnati ba, mu kafa ƙungiya ba don a samar da mulki ba, mu kafa ƙungiya ba don mulki ya samu ba. A'a, sai dai mu kafa ƙungiya don mu taimaka wani. Bayan da za a yi ka yi gyara ba mulki, ba zai yiwu ba. Bayan da za a yi ka zo da canji ba mulki. Ga hakimi a zaune, wannan hakimin na Kiyawa ne. Kiyawa kafin ya zama hakimi, kullum sai an kawo shari'a ta ƙarya ta maita a ƙasarsa. Kullum ne shari'a ba iyaka, wannan maye ne ya ci wannan, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Amma tun da ya zama hakimi, da alƙalai da 'yan sanda kowa layi ya hau, sai ya zama ne yanzu ƙasarsa ta gyaru. Amma da kafin ya zama hakimi, kun ga dai ɗan boko ne cikakke, sannan kuma ya yi aiki na jarida a BBC, ya yi a America, kuma ya yi a Kaduna nan ma. Amma shi zai ba ku labari cewa bayan da za a yi gyara ya zo ba gwamnati, ba zai yiwu ba. Duk wata ƙungiya, inda a ce ƙungiya za ta iya gyara, yau shekara 101 a lissafin Bature, 1924 aka rusa daular Islamiyya. Daga 1924 zuwa yanzu shekara 101, amma an yi ƙungiyoyi sun fi miliyan, amma ba abu da suka kafa. Saboda ƙungiya ba ita ce za ta ga gyara ba. Wa'azi, duk karatunka, duk wa'azinka, ba za ka canza mutane gaba ɗaya ba, sai dai kowa ya zaɓi abin da yake so na sha'awa, ya ɗauki abin da ya masa. Mulki shi ke gyara mutane. Malaysian da ake baku labari, mulki ne gyara ta. Singapore da ake baku labari, mulki ne gyara ta. South Korea kuke jin labari, mulki ne gyara ta. Daka babu yadda za a yi ka zo da gyara ba da mulki ba, da wa'azi ba zai yiwu ba, da ƙungiya ba zai yiwu ba. Shi yasa shi kansa Mustapha Siba'i yake cewa kurakuran da din da shi ya shiga ƙungiya, ya shiga rigimar Palestine, ya yi yaƙi, yake cewa kuskuren da musulmi suke shine sun ɗauka ƙungiya ce za ta yi gyara. Ba za ta yi gyara ba. Ba yadda za a yi ƙungiya ta yi gyara. Inda za ta yi gyara, daga lokacin da ka fara kafa kafan ƙungiyoyi, da yanzu an yi gyara. Da gwamnati ake gyara. In za ku Bayarabe da Afenifere da Oduduwa da ɗayar ta ukun, waɗannan da an kafa su ne don su zama opposition kuma su kafa gwamnati, kuma sun kafa. In kuka karanta jarida za ku ga shugaban ƙasa tun daga shekara ta 2007 da ya sauka daga gwamnati yake shirye-shiryen zama shugaban ƙasa a Najeriya. 'Yan uwansa Bayarba suke mara masa baya, kuma ya yi nasara. Mu ko ba wanda ya taɓa yin wani tsari na shekara 5 lafiyayye yana tafiya a kansa don ya zo ya kafa gwamnati. Da haka in za ku tashi tsaye ku samar da gwamnati da take da manufa sahihiya, ku yi. Amma idan da sunan ƙungiya ne, ƙungiyoyinku gaba ɗaya ko dai su mara wa wani ko su taimaka wani ne kawai, ko kuma su dinga yawo akan wani aikin alherin da inda suna da mulki. Misali, kayan ƙungiyar taimaka marayu, kayan ƙungiyar taimaka wa zawarawa, kayan ƙungiyar taimaka wa matasa. Inda da mulki ne, abu ɗaya za a yi guda ɗaya duk ya biya buƙata. Shi yasa lokacin da Mahathir aka tambaye shi, kai likita ne kuma ka yi aiki mai yawa a matsayinka na likita, ƙwararren likita, da zamanka likitan nan a matsayinka na consultant, babban likita, da zamanka shugaban ƙasa, wanne ya fi mahimmanci? Ice sai yanzu na gano ashe wahalar banza ne a likitancin.
Domin mulkin ya fi komai. Ice ban kuma gane amfanin mulki ba sai da na sauka. Sai in zo wajen gwamna ko shugaban ƙasa, ina son a yi abu, i ganni ma in kasa. Ni kuma a lokacin da nake mulki sai in ga wannan abin a minti 1 na maganinsa. Ah, gari banza, hadisi ya ce sakan 1 na mai mulki ya fi ibada shekara 70. Sakan 1 na mai mulki ya fi ibada shekara 70. A banza Annabi ya faɗa haka? Mu da muke Kano mun ga misali. Akwai wata sinima sunanta Palace Sinima a Jakara. Wannan sinimar, barnar da ake a cikinta Allah ne san yawanta. Da mai leƙe da wanda yake shiga sinimar da wanda ba sa leƙen ba sa shiga sinimar, barnar da ake Allah ne santa. An yi wa'azi, an sauke Ƙur'ani, an yi addu'a, duk surutun duniyar nan da abin kirki da magana da an yi, amma ta gagara. Amma ran da Sabo Bakin Zuwo ya zama gwamnan Kano, mai siniman ma ba a nemi izininsa da shawararsa ba, abin da ya faɗa a kalmar da bata wuce bata kai sakan ba, ya ce na mai da sinimar Palace asibitin haihuwa. Kuma yanzu yana har yanzu asibitin haihuwa ne, an tashi sinimar. Abin da aka shekaru an kasa maganinta. Don haka mulki shi ne yake yin gyara, amma ba mulki babu wani abu da za ka iya yi, sai dai ka yi ta bauta. Shi yasa wani malamin falsafa a ƙasar China, lokacin da aka yi rigima nan na Three Kingdoms, na tabbatar wasu sun taɓa ganinsa, yake faɗa cewa shi bayan da za a yi ya je ya wahal da kansa wajen taimakawa wani, sai dai ya zama mai mulki. Saboda da mulki ne za ka gyara, amma ba da mulki ba za ka gyara ba. Sai dai ka yi wa'azi, ka wayar da kan mutane. Kuma ran da duk kai nisa aka saba da kai, ka canza daga hanya, sai wata sabuwar hanya ta zo. Da haka in muna son gyara, to mu samar da gwamnati. Amma gwamnati ba mara lissafi ba, ba mara tsari ba. Yau gwamnati mai hankali, domin abinda yake wajibi akan malamai shine gashi zan faɗa cewa abu na farko abin da yake kan malamai shine su sami ilimi mai faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmizi ya ce duniya za ta ruɗe ta rikice, ba mafita sai al'ilmul wasi', ilimi mai faɗi ba ƙuntatacce ba, wal aqalun nafis, da hankali mai hangen nesa. To wannan shine mataki na farko, saboda in ba ilimi babu hankali. Shata ma ya gaya muku, ya ce ba a daftan sai da ilimi, ko da ilimi sai da hankali, ko da hankali sai da nutsuwa. Kaga ba malami ba ne, amma wannan ba ka saka tashi wannan zancen da Shata ba, Allah ya ji kansa. Da haka dole kana buƙatar wannan. Abin da ya ba Sayyidina Abubakar nasara, iliminsa da hangen nesansa. Kuma duk wanda ya fi ka ilimi mai faɗi, ya fi ka hangen nesa, sai ya fi ka sanin rayuwa da jin daɗi. Addinin Musulunci ba zai iya aiki ba in babu wayewa. Sa'idul Mursi na Taki, Sa'idul Nursi ya ce kana buƙatar ilimin boko saboda wayewa, kana buƙatar ilimin addini saboda tarbiyya, don kuma tafi daidai. Da haka mataki na farko da malamai za su bi shine su sami ilimi mai faɗi wanda yake rayuwa ba za ta zama suna tafiya cikin jahilci ba. Ka ji wani lokaci mutum yana misali kawai an haife shi a Kaduna, ya tashi a Kaduna, ko an haife shi a Zaria, ya tashi a Zaria, ko an haife shi a Rigacikun, ƙila ma a cikin Kaduna ban da Rigacikun ba da ya sani. Ko da ke ku baƙi ne, ba kowa ne san ma Rigacikun ɗin ba matuƙa. Mutum wani aka fita daga nan ma ɓata zai yi. Amma ɗan garinsu yake, sai ya ɗauka nan ce duniya.
Ƙila inda ya je mafi nisa Maka ko kuma wani gari. Da haka ilimin addini yana buƙata a yi shi da faɗi, kuma ana son rayuwa ta zama mai faɗi wajen hankali. Abu na biyu shine cewa sauwaƙawa, yassiru wala tu'assiru. Ƙuntatawa ba ta taimakawa addini a komai, sai dai ta cutar da shi. Ko ɗanka ne ka fiye ƙuntata masa, zai lalace. Allah ya ji kan Haɗawi, shugaban Azahar. Shi lokacin da ya zo ya faɗa aka kore shi a jami'ar Azahar, ya shiga yawo. Yana zuwa sai ga tururuwa za ta hau kan dutse, ta hau ta faɗo, ina kirgawa sai da ta hau ta faɗo sau 70 sannan ta hau. Sai tashi koma jami'a ya je sake rijista, sai da ya zama ɗalibi ya zama shugaban Azahar. Duk abin da ga bai yiwu ba, ba da gaske kake ba. Ba abin da ba zai yiwu ba. In ga bai yiwu ba, ba da gaske kake ba kai kanka. Duk wani abu da ya ƙi yiwuwa, to da ba da gaske. Kamar misali mutane Najeriya, ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya mutane suke yi, ba da gaske suke ba, kukan makokiya suke kawai. Inda gaske suke yi a ga bambanci a rayuwarsu. Da ka magana ce ta ƙarya kawai, sha'awa ne, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, shi kenan. Amma ba wai da gaske mutane suke ba. Inda za ka gane ba gaske suke ba, duk lokacin zaɓen ya zo ba za su fito su yi zaɓe ba, sai su zama su a gida ko kuma ba ruwansu da wanda ya fito ya shiga. To da haka lalle ne shine yake cewa bayan an gama yaƙin duniya na biyu da shekara 1 ya rasu. Ice wannan addinin in muna son ya shiga hannun matasa da al'umma, sai mun yi sassauci a cikinsa, amma muka kuntata da tsananta ba zai yiwu ba. Sannan bayan wannan, haɗin kai. Bayan da zai al'umma ta yi nasara ba haɗin kai. Abin da yake cutar Palestine, rashin haɗin kai. Ba haɗin kai tsakanin Hamas da Fatah. Sun haka kawai mutum sai ya kwaso jiki ta wai shi zai ceci Palestine, ga kuma gwamnati. Da haka rashin haɗin kai jigo ne wajen rashin nasara. Shine sai na Ali ke gaya mutanensa, ice matuƙar ba ku da abu uku, kuna kallo Mu'awiya zai nasara kanku, kuma ya yi. Ice na ɗaya haɗin kai, na biyu shugabanci, na uku kowa aka ba shi aiki riƙe amana. In aka riƙe uku nan an yi nasara. Sannan abu na huɗu shine sai mutane sun yi gwagwarmaya sun samar da jagoranci da shugabanci. Akwai bambanci tsakanin leadership da commander. Shi commander wanda zai ja mutane zuwa ga cimma wata manufa, shi ko shugabanci shine yake da ma'ana mai faɗi. Abu na ƙarshe shine sai an inganta hanyar tarbiyya da aure. Idan gidan aure bai yi tsari mai kyau ba, to al'umma ba inda za ta. Salamu alaikum.